Yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.
Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata, kashi na 27. Bayan na gama shiri na ɗauki jakata da abin da nake shafa mutane su tafi bacci. Sai da muka fita ƙofar gida nake tambayan mami ko Al'amin ya turo da lambar. Ta ce babu waya a hannunta, sai dai ta maman da take amfani da shi, kuma ya turo. Na ce shikenan, magana ta ƙare, mata ta ce wa mijinta shege. Ni na ja motar muka tafi, mami kuma tana gefe na tana waya. Dama ta shigo tana yin abinta, kuma har yanzu bata gama ba. Hanya na iba dodar saboda ta nuna min hanyar da zan bi da hannunta, kuma ta nuna min kawai in miƙe kan yi kwana. Mun yi tafiya mai nisan gaske, sannan mami ta gama waya. Sawa ta ne fakin ta amshi tuƙin motar muka ci gaba da tafiya. Har muka iso inda muka zo mami bata sake magana ba. Gate ɗin gidan buɗe yake, don haka mu muka samu damar antayawa daga ciki. Tun kafin mami ta yi fakin Allah ya nuna min Al'amin. Haka nan na ji gabana ya yanke ya faɗi. Gaba ɗaya sai gwiwata ta yi sanyi na ma kasa fitowa daga cikin motar. Ni kaɗai na san Al'amin, mami bata san shi ba. Sannan kuma nan shi da ta saka a WhatsApp ɗin shi ba shine ba dukka ne. Dogon nazari na shiga, to me kawo Al'amin wurin nan kuma? Tunani ne sosai, hira ta da mami daren jiya ta dawo min. To duk yadda aka yarinyar da muka faɗa da ita kenan tana da alaka da Al'amin. Na shiga tunani sosai, amma na kasa fahimtar ya abin yake. Mami kuma fita ta daga motar ta ba haraba gidan ta koma ƙofar gida. Bayan wani lokaci kuma ta dawo ita da wata matashiyar yarinya. Shekarunta da kamanninta duk bana iya ganewa saboda ta saka niƙab ta lulluɓe fuskarta. Ciki suka wuce suka banni a mota kamar mage na dakon tsuntsu. Shiru babu mami babu labarinta. Ni ko sai sadda kai ƙasa nake dan bana so Al'amin ya gani. Gashi ina so na fita ni ma na shiga, amma dole ban da yadda zan yi saboda Al'amin zaune yake kuma bai da alamar tashi. Har su mami suka gaji da daɗewa suka fito. Yarinya bata shigo mota ba, ficewa ta yi. Mami kuma ta shigo mota ta ja muka tafi. Sai da muka yi nisa na ce mata, wai mutumin da ke zaune a wurin nan shi kuma waye? Ko gadi aka sa shi ne? Mami ta ce kanin matar baban yarinyar ne. Jinjina kaina ne sannan na ce, to wace ce da niqab kuma? Ta ce ‘yar uwarki ce da kika ce na farautu. Na ce Hamida? Ta ce diyar kanin babanki ce. Dariya ne sosai na ce tsakaninki da Allah. Ta ce wallahi kuwa. To ya aka kika farauto ta da wuri haka? Mami ta ce wallahi ina zaune a gidana Allah ya kawo musu ita da kanwata. Ashe ita diyar kanin baban naki aure za ta yi. Mami ta tambaye ni, na ce mata eh, Safiya ce za ta yi aure. Mami ta ce to aikin san ƴan matan zamani sun saka kansu ƙarya. Ba sa haƙuri da abin da iyayen suka yi musu. Ba sa da gashin wance sai su ce dole sai sun kitso irin nata. Kanwata ta ce min tana nema wa ƙawarta aiki a ƙarƙashi na. Na taimaka wannan ƙawarta ce za ta yi aure. Iyayenta ba su yi mata wani abin kirki ba na kayan ɗaki. Shine ta kawo ta gurina ko zan taimaka na ɗauke ta aiki. Ita kawai talabijin ɗin bango da kayan sautin ta take son ta siya. Sai labulaye masu tsada ta gyara falanta. Dan ba ta so ƙawayenta su rena mata gidan aurenta. Sai na tambaye su bikin kwana nawa ya rage. Shine ta ce min wata 3. Na ce to yarinya banda abinki, wata 3 ta za ki samu kuɗin da za ki siya talabijin ɗin bango da kayan sautin ta? Ko na ɗauke ki aiki na baki kuɗi da yawa, a wata bai fi na baki albashin naira 3,000 ba. Kin ga 3,000 so wata 3 ya kama 9,000. Ba talabijin ba ko labulen ba za su siya miki ba. Ta ce min haka ne. To bayan na yi bincike na ji daga inda ta fito, kuma kina neman sa da karuwanci ruwa a jallo. Yasa ni mata ta yin karuwanci. Bayan mun yi ciniki da shi baban abokiyar faɗar taki, akan zai ba da naira 50,000. Na yi ne ya ƙara wani abin akai. Lusarin a haka ya tsaya. Bayan mun gama ciniki da shi ya kafe kai da fata haka zai bayar. Ko dai ya ne tunda na samu an farke ta shikenan. Kin ga ta tsaya jiran talabijin dan ubanta. Sai dai kawai ta ji asalansa. Ta mun hauka na bata kuɗi ga bidiyo na ɗauka, ta ƙarasa magana tana dariya. Ni ma dariyan ne tare da cewa yaro in ya iya ruwa ai bai iya laka ba. Dariya mami tai sosai tare da tambaya ta, me ruwan kuma me ya lakar? Na ce zancen sai wanda ya kwana a bakin gabi. Mami ta ce ina ne gabi kuma? Na ce wata matattara ce ta karuwai da ke can wajen gari. Haka dai muka yi ta hira muka iso ƙofar gidanmu. Bayan mami ta yi fakin ta fara kiran mama budurwar duka wadda muka yi faɗa da ita. Bayan an ɗauki wayan na ji mami tana cewa, dan Allah mumi Mardiya tana kusa ne? Eh tana nan. Mardiya, ki zo ana miki waya. Ta zo ta amshi wayar. Bayan gaisuwa mami ta ce mata, kin gane diyar dan caca? Wacce kuka yi faɗa da ita a cikin motar saurayinki kan hanyar ku ta zuwa Abuja? Wacce bayan kun yi faɗa ta yi zuciya ta baku a hanya ta samu mota ta dawo Katsina? Kin tuna har kika ce mata jahila da ƙiƙiya ki dahu majaka, kin tuno ta? Ta ce eh na gane ta, ya aka yi ne? Mami ta ce yawwa, dama cewa ta ki riƙe wayar mamanki a hannu. Ki duba ta WhatsApp za ta turo miki saƙon ta tashi daga jahila ta koma ma. Da sauri na amshi wayar daga hannun mami na ce, mai ilimi barka da tsakiyar rana. Barka dai, ta amsa a daƙile. Na ce suna na Sultana Aliyu Muhammad Binna. Ina miki albishir da mummunan gani. Salona ne yin albishir da mummuna ga abokin gaba, sai kuma ne albishir da kyakkyawa ga masoyina. Idan baki manta ba a wacce ranar na ce miki mutuwa zaki kawai ki huta daga nan bakin ciki na. To yanzu muka fara. Ki fara yin ki da wannan, an jima zan turo miki na kwanciya bacci. Ki sha kallo lafiya. Ki gani ke ɗaya, idan uwarki ta buƙaci gani ita ma ki bata ta gani. Muna da maganin ciwon zuciya na Hausa idan kina buƙata. Kallon mami ne tare da yin dariya, nace masu magani kasuwa ta buɗe. Mami kuma ta amsa ta tura bidiyon da ta ɗauko, kuma har da Safiya a cikin bidiyon tana ta kwarara ihu saboda azaba.
Yayin da baban Mardiya ke kwarara wani irin gurnani kamar kura ta yi kamu. Na riƙa bidiyon da voice note cewa me yasa ya faɗa ruwa bai iya iyo ba. Dariya muka yi dukkanmu, sai da muka tabbatar an buɗe saƙon kuma ya ɗauki lokacin da ya isa Mardiya ta gama gani. Sannan na ba mami umarni ta goge shi daga wayan mamanta, wato ta saka delete for everyone. Bayan an goge duka hada voice note ɗin da na yi, na sa mami ta rubuta cewa ta kawo kuɗi masu yawa sai mu goge, idan kuma ba haka ba ta tara a tashar yanar gizo. Bayan mun gama ne sallama da mami na wuce gida akan sai mun haɗu gobe idan Allah ya kai mu. Ta ce Allah ya kai mu lafiya. A gaje na shiga gida, don haka ruwa kawai na watsa ne sallar la'asar na kwanta ina hutawa. A ɓangaren Ummu Affan da Maman Sadiq kuwa, fitar suka yanke shawarar cewa idan na kai su sau ɗaya ba za su sake tafiya da ni ba. Dan abin da suka fahimta zan riƙa ci musu aljihu. Ma'ana idan aka ba su zan riƙa ragewa in ci da yawa su a ba su kaɗan. Kun ji ɗan adam butulu. Yayin da Maman Sadiq ke ba da shawarar cewa su yi waye muna zuwa su lallaɓa su amshi lambar shugaban ƙungiyar. Sai su ce masa idan ana taro ko yana neman su kar ya kira Sultana, ya neme su kai tsaye. Ummu Affan ta ce gaskiya haka ne. Dan kin ga idan aka ba mu 100,000 za ta saka rai a cikin kuɗin. Daga tunda ita ce ta haɗa da shi za ta jira na bata wani abu a cikin kuɗin. Maman Sadiq ta ce haka ne. Ai tana nuna mana hanya mun gama da banzar. Haka dai suka yanke shawarar su. Bayan sun rabu kuma kowa yanke shawarar sai ya koro abokin tafiyar shi don kowa ya ci shi ɗaya. Yayin da Maman Sadiq take tunanin idan gwamnati ta ba da mai da sabulu da magi da rigunan siyasa da ake rabawa za ta yi samayya fiye da tunanin mai tunani. Ita ma ɓangaren Ummu Affan haka ne. Dan har ta kasafa 100,000 yadda za ta kaya mata tun kafin a kai inda za a je har sun yada Sultana a gefe. Ummu Affan ma tana tunanin yadda za ta yada Maman Sadiq, yayin da ita ma Maman Sadiq take tunanin yadda za ta kora Ummu Affan ta ci ita ɗaya ba tare da ta samu mai taya ta ba. Washe gari kuwa tun 7:22 na safe Ummu Affan ta bayyana a gidanmu. Ta sha wanka ta ɗauko jagira irin ta zamani sai ba da kamshi take yi. An ci jaka da takalmi masu kyau, ta ida rufe wankan da wani tsadaddan gyale, ta yi kyau fa abinta. Tana zuwa ta ganda ban shirya ba, ta ce min da Allah mu je kafin waccan mayyar ta zo. Na ce tun yanzu? Ta ce eh, na samu na ajiye yaran a makota mu je mu dawo. Na ce to ki bari ita ma Maman Sadiq ɗin ta zo ba sai mu tafi tare ba? Ta ce ni dai kan mu jira ta dan Allah ki tashi mu tafi. Na ce to yanzu gwamna ma shi kanshi ai bai tashi daga bacci ba. Ta ce haba, ai da a jira ka gara kai ka jira, da Allah ki tashi mu tafi. Na ce kai gaskiya ni ko shara ban yi ba kuma ban yi wanka ba. Ta ce je kiki wankan ni kuma sai in tattara miki ɗakin kafin ki fito. Na ce to amma me yasa ba ki son aje da Maman Sadiq? Na tambaye ta. Dan ni dama bana so aje da ita. Ummu Affan ta ce kin san mutanen mu da bakin ciki sai ka ja mutum inuwa ƙarshe kuma ya kai ka rana. Na ce to ba Aminu yake bace ba? Ta ce wa ni? Ta nuna kanta sannan ta ci gaba da cewa ba Aminiya ta bace ba. Kawai dai muna gaisawa cikin unguwa. Na ce to ina kika ce mijinki zaki je da wannan safiyar? Sai da ta murmushi ta ce tambaya kamar yar jarida. Ce masa ne ƙawata ba ta da lafiya za a tafi da ita asibiti Zaria, zan je na duba ta kafin su tafi. Na ce to misali idan muka je ba mu samu ganin gwamna ba, sai aka ce gwamna abubuwa sun yi mishi mu dawo gobe. Sai muka dawo. Idan zaki fita goben sai mijinki ya ce ba za ki fita ba, to ya zaki? Ta ce ina, ai dabara ma ba za ta ƙare ba. Idan ya ce ba zan je ba na san hanyar da zan biyo masa. Na ce Allah ya taimaka, ina faɗin haka na yi waje dan in je in yi wanka. Kafin fito daga wanka ta share ɗakin tas ta goge shi ta shimfiɗa min zani a katifa. Ina fitowa na shirya a gaggauce, ko kalaci ban yi ba muka bar gidan kafin Maman Sadiq ta zo. A Napep muka je gidan mami, a ƙofar gida muka same ta cikin motar wani namiji. Ga kuma wanda ta nuna min da sunan mijinta yana zaune a saman dakali yana kallon ikon Allah. Gaisawa muka yi da shi, na umarci Ummu Affan da ta shiga ciki, na nuna mata gidan tare da cewa shiga muna zuwa. Tana shiga ni kuma ne wurin mami, muka gaisa na gaishe da bakon nata. Bayan mun gama gaisawa mami ta ce min in shigo mana. Bayan na buɗe na shiga, bayan na zauna muka ƙara gaisawa. Shiru na wani lokaci, sannan mami ta ce, Sultana, ga mutumin ki ya ga mutum ne shi kalli iskancin da yake, leƙo ta nan ki gani. Murmushi ne cikin yanayi na jin kunya, na ce ni ba sai na gani ba. Ta ce dan girman Allah leƙo ki ga yadda biran shi yake rubutu babu takarda. Dariya ne sosai, na ce ni dai bana son gani. Mami ta ce haba, sau ɗaya fa za ki gani kawai. Na ce ba komai idan ya rubuta a takardar zan gani, dan ni bana gane rubutu bisa iska. Dariya aka yi gaba ɗaya, bayan wani lokaci muka ci gaba da maganganu dai na sakin layi. Bayan an gama mutum ya tambaye ni yadda muka yi da sabuwar shekar tashi. Na goga mishi bayani duk yadda muka yi da su Ummu Affan, har da maman Sadiq duk ban ɓoye masa ba. Ya ce babu damuwa ba 50 za a bata ba, 100,000 zan bata yanzu, sai in ce mata gwamna ya je Abuja sai jibi zai dawo. Kin ga tana dawowa jibi, ke mami sai ki ba mu aran ɗaki mintuna 30 sun ishe mu. So ɗaya kaɗai zan sa mata hannu kuma in bata kuɗi, daga nan da kanta za ta ci gaba da zuwa ana mata signing. Shiru ne suka ci gaba da hirarsu da mami. Bayan wani lokaci kuma ya juyo ya ce Sultana, kira tana sallame ta tafiya zan yi. Na amsa da to tare da fita daga cikin motar na nufi cikin gida. Babu jimawa muka dawo tare da Ummu Affan. Bayan sun gaisa ya ce mata gwamna ya je Abuja wurin shugaban ƙasa, amma zai dawo jibi idan Allah ya sa mana rayuwa. Ta ce to Allah ya dawo mana da shi lafiya. Ya amsa da amin tare da karkacewa ya fiddo bandar ɗin 'yan 500 masu zafi ya ba wa Ummu Affan da kwalin sabuwar waya ya ce kuma da akwai layi a ciki. Rudewa ta duke har ƙasa tana zabgaga mishi godiya tare da cewa Alhaji ka samu nan baka a ciki. Ya ce zan kira ki zuwa gobe yadda muka yi da gwamna zan faɗa miki. Godiya ta yi sosai kamar za ta faɗa mishi, sai ƙara godewa take godiya irin ta maroƙa. Wani irin kallo bita da shi yana lashe leɓensa na ƙasa mai nuni da zan kashe wuta da ke. Mami kuwa fitowa ta daga mota muka yi mishi sallama bayan mu ma ya mana wanka da ruwan naira ya tafi ya ba mu muna ɗaurewa da ruwan godiya. Ummu Affan kuwa cewa ta ba za ta koma cikin gida ba lokacin da mami ta ce mata mu shiga ciki. Juyin duniya ne mu koma ciki ta ce ta bar yaranta suna jiranta gida za ta tafi.
Babu ko ta yin kuɗin bare ta jira ta ji mun ce ko mun ƙoshi. Haka ta saɓe abinta ta ba mu da kuɗinta da wayarta ta yi tafiyarta. Mu kuma muka koma gidan mami. Gaba ɗayan mu a falo muka zauna, inda mami take ce min Al'amin ya kira ta ya zage ta fes. Dan Mardiya ta kira shi ta faɗa mishi babu daɗi. Ya ce duk sai ya ci uwarmu daga ni hakke, kuma ya faɗa wa mai gida abin da muka yi wa matar shi. Kuma shi mai gidan ya ce duk sai an tattare ma an ɗaure mu. Ni kuma jin haka yasa na kira wannan mutumin na faɗa mishi, tunda na ga yana cikin gwamnati shi ma. Na ce to yanzu ya ake ciki? Mami ta ce sai mu nemi mafita. Na ce shi alhajin ya ce miki? Mami ta ce ya ce mu jira, idan an yi ƙarar mu zai ɗaukan mana lauya. Idanuwa na zaro na ce wani irin lauya kuma? Na shiga 14. Ni dai gaskiya ba na son hulɗa da kotu ƙarshe a kai mutum gidan yari. Ni ban da wanda ya tsaya min, kawai sai na fashe da kuka. Mami ta ce haba Sultana, to me abin kuka? Muna fada bakin mu. Ki bashe yanko sammacin ki ga yadda alƙali zai idan ya ga lafiyayyen katifu. Cikin kuka na ce shikenan, kullum maimakon katifa ta hau saman gado sai gado ya ta hawan saman katifa, ni dai na shiga uku. Mami ta ce min da Allah ki banza ce. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Domin na sake kiran yarinyar na yi mata barazana da zan saki bidiyon a social media idan Al'amin ya sake mana magana, kuma ta kama kanta sosai. Da kyar dai mami ta lallashe ni ta kwantar min da hankalina ta sake bani ƙwarin gwiwa. A gidanta na yini sai da ni sallar isha'i ta kawo ni gida. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, yanzu tsawon watanni 3 kenan da na kafa su Ummu Affan da Maman Sadiq a ƙungiya. Kuma tun daga ranar da na kai ta bata sake bi ta kaina ba. Yanzu ta ma ƙwace sosai, wuta kawai take yi abinta a cikin unguwa. Mijinta kuma tuni ta wanke ta bashi, dan tun da ya taso ya fara hayagaga ta kwantar da banza da asiri. Maman Sadiq ita ma tana an mata rijista, amma ba ta ƙarƙashin ƙungiyarta, tana ƙarƙashin ƙungiyar sa Amisti. Safiya ko diyar baba ƙaramin ciki gare ta. Gashi biki ya zo, mami ta hana talabijin bare labulaye. Fitina suka yi ta rashin lissafi akan rashin talabijin da labulaye. Ga rashin lafiya ta taso ta a gaba, tun Safiya tana boyewa har abu ya fara damunta. Don haka ta faɗa mami cewa ba ta da lafiya, wata 3 bata ga jinin al'ada ba. Kai tsaye mami ta ce ciki gare ta, kawai ki je ki zago bedi ki saba ki sha. Safiya ko ta gaji da boye-boye, ta rasa inda za ta saka rayuwarta. Gashi mami bata bata sahihiyar mafita ba. Don haka kawai ta hakura ta faɗa wa mahaifiyarta, bata ɓoye mata komai ba. Da mami da mahaifiyar Safiya aka ci gaba da musayar harshe tsakanin mami da uwar Safiya. Tashin hankali na kin ƙari. Ni ko da mami ta faɗa min cewa ne ai ba danne ta aka yi ta ƙarfi aka kwata ba. Lokacin da Alhaji yake bata tana tanɗewa tare da wasu ka tanɗe ne. Ta je can ta ji da abinta, sakarar banza tunda bata iya shan gishiri ba. Ƙarshen fim ɗin da mahaifiyar Safiya zama aka yi aka sasanta suka fuskanci juna ita da mami. Daga ƙarshe dai a asibiti aka wanke cikin tas. Ta tashi babu talabijin, babu labulaye, babu budurci, kuma babu albashin kuɗin aikin da Alhaji ya yi. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store. Shiga ɓangaren bincike. Rubuta Tsakar Gida. Sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida. Danna install domin sauke shi akan wayarka. Bayan wanke ciki da sati 2 aka ɗaura wa Safiya aure. Kwanan da biyu a gidan miji ya koro ta tare da yi mata shegen duka na rashin samun ta da biyu a matsayin budurwa ba. Ita ma daga nan ta yanki nata tikitin ta shiga sahun jerin kwarata. Rayuwa muke yi dai tsakanin ni da su Amisti, kowa yana jin haushin kowa. Har yanzu ban sake ganin ta da babana ba. Ta sake faɗaɗa ƙungiyarta da manyan mata masu ji da duniya, kuma duk matan aure sun fi yawa a cikinta. Domin yanzu kasuwar su ta fi ja. Ba a neman 'yan mata kuma ba ta zawarawa ake yi ba, matan aure kawai. Ƙungiyar Amisti ta samu karɓuwa fiye da tunanin mai tunani. Ta samu kuɗi, ta goge, ta zama lafiyayye hajiya. Ni ma kuma ina ta bakin ƙoƙari na wurin ganin na kafa tawa ƙungiyar, amma wallahi ta iya. Daga ni sai mami a ƙungiyar mu. Ita ma Ummu Affan ta kafa tata tana ba da hayan matan aure. Ko a hanya ta gani ba ta min magana saboda tana ganin tafi ƙarfi na. Al'amarin duniya ya fara bani mamaki, don haka na fara sanyi da rayuwata. Mazan kuma na bi su na bi su, amma da an fara ciniki dai kalmar ɗaya ce, 1000. Gani ni kuma haɗama gare ni, bana iya iba kaɗan sai in kantamo dubu ɗaruruwa. Zuwa wannan lokaci kuma al'amura sun ja min baya sosai. Tun ba a yi nisa ba duniyar ta ajiye ni ba ni ake yayi ba. Lokacin ba nawa ba ne, na wasu ne. Kenan tun kafin na ajiye bariki tana neman ta ajiye ni. Dan har Alhaji su Amisti sun yi gaba da shi. Ina cikin wannan tararrabi Allah ya kawo min wani zazzafan matashi mai ji da kanshi, ga kuɗi ga gayu, amma matsala ɗaya wallahi mummuna ne. Na ji daɗin zuwan shi kuma mun anta soyayya. Shi ya wanko ni daga talauci, yayi ta yafi ya ci dar hadirin naira. Da an yi tsawa sai kiga yana barin naira. Cikin ƙanƙanin lokaci ni ma na farfaɗo na fara dawowa hajiyata. Na ci gaba, yanzu haka hotel nake kwana, amma matsalar ɗaya abin da na fuskanta baya da alƙalamin rubutu. Kullum haka zan je in kwanta salaf in taso, babu wani ɗan shafe-shafe ko ɗan lashe-lashe ko ɗan tsotse-tsotse. Idan kuma na tashi tafiya haka zai bani kuɗi masu sa mutum ya kasa gano hanyar gidansu. Abin ya dame ni, don haka na tambaye shi na ce, shin wai kai baka jin kana jin sha'awata? Sai dai ya dariya ya ce yana sha'awa, in kwantar da hankali na ranar hawa na zuwa. Ina kwance a saman gadon hotel na yi ɗaiɗai ina sararawa abuna. Idanuwa na a rufe amma ba bacci nake ba. A tunanin shi na yi bacci, don haka ya tafi sadaf sadaf ya fita daga bedroom ɗin. Wallahi haka na ji tsika jikina ta tashi yar. Hankali na ya tashi, ƙararrawa ta doka, hayaniya ta riƙa tashi a cikin kaina. Da sauri na sako daga saman gadon na yi bakin ƙofa. Da sanda na shiga falon, ya ba da bayana waya cikin harshen Turanci. Haka nan na tsargu, don haka zuciyata ta ce ki masa bidiyo ko recording kamar yadda kika saba. Wannan da ganin shi bai da gaskiya. Da sauri na latso recording na fara ɗauka. Sai da ya gama wayar tas sannan ya juyo da wata irin siffa mai ban tsoro da sa firgici. Tunda nake a duniya ban taɓa ganin irin siffar ba.
Dakewa ne ban ji tsoro ba kuma ban firgita ba. Na ci gaba da addu'a ni ma na tsare shi da ido. A hankali siffar shi ta dawo siffar da na san shi da ita. Murmushi ya ce, "Ki mata aure ce?" Na girgiza kai da a'a. Ya ce, "To ki wuce, daga yau kake sake dawo min. Matan aure muke nema." Murmushi ne tare da cewa na gode kuma na bakka lafiya. Ina faɗin haka ne gaba abuna ko ciki ban kuma bare in ɗauko gyalena. Sai da na fita daga ɗakin na ruɗe na firgice na kwarara wani irin ihu mai tada hankali. Ƙalubalen ku matan aure. Gaba ɗaya na firgice na fita daga hayyacina. Kururuwar da nake yi ta karaɗe kaf girman hotel ɗin. Hayagagata ta jawo hankalin mutane aka yi wuri na ana lafiya? Duk wanda na gani sai in ga fuskar mutumin nan gare shi. Wayyo Allah na, na shiga uku na lalace, shikenan mutuwa zan yi, na bani, na bani, na bani. Na karasa magana tare da faɗuwa ƙasa ina birgima. Baiwa Allah lafiya, me ki daminki? Shine tambayar da mutane suka zagaye ni suna min. Amma maimakon da ji maganar sai na ji muryar mutumin cikin muryar tsoratarwa da firgitarwa. Yana ce min da hantarki da ƙodarki da zuciyarki wanne kika ba mu? Da sauri na dafe ciki na tallabo saitin zuciyata, amma har yanzu wayata tana riƙe kam a hannuna. Cikin kuka nace wallahi ba zan bayar ba, nawa ne ni ɗaya. Ciki na ne da zuciyata, hantata da ƙodata. Allah ne ya bani ba wani ba, kuma Ubangiji ba zai ba ku damar raba ni da ko ɗaya ba. Wata irin gigitacciyar dariya aka yi tare da cewa, kina nufin kin ci kuɗin mu a banza? To wannan kuɗin ki sani jinin wasu ne da wasu sassa na jikin ɗan adam. Dole ki bayar da na kima domin a bawa dodo ya ba mu kuɗi, zuciyarki za ta shiga cikin ƙwarya. Ban kwana da duniya sai wata rana. Gaggabewa aka ci gaba da yi da dariya da ta gigita ni a karo na biyu. Addu'o'i na ci gaba da yi da ƙarfi, idan ina addu'a bana gama wata sai na sake ta na kamo wata. Daina jin sautin muryar dariyar ne sai sautin kuka, har zuwa wani lokacin ban daina kuka ba. Bayan wani lokaci kuma na daina jin sautin kukan gaba ɗaya. Da sauri na miƙe ko jikina ban tsaya kakkaɓewa ba ne gaba. Mutane suka bi ni da kallo yayin da wasu ke tunanin ko ina da taɓin ƙwaƙwalwa ne. Da gudu na fita daga hotel ɗin, ina fita na samu Nafif sai gidan mami. Amma har yanzu hankali na baya jikina, a ruɗe nake. Nafif na tsayawa na fita da gudu ne cikin gidan mami. Ba ta nan sai yara na samu, na ce musu ina mamansu. Suka ce min yanzu nan ta fita, ta ce idan kin zo ki kira ta. Jikina na kirma na fara lalaban wayan mami, babu ɓata lokaci ta ɗauka. Gaisa muka yi na ce mata kina ta ina haka ne? Sunan hotel ɗin da na baro ta faɗa min, tare da cewa wani sabon sauna ne na samu. Ki jira ni na wanko shi cikin mintuna kaɗan zan dawo. Kaina ya juye, a gigice na ce kar ki je, ki dawo hotel ɗin akwai wani gawurtaccen matsafi da ya bayyana, kar ki shiga ɗaki ki dawo. Mami ta ce wani ɗaki? Na ce ɗakin da na shiga wallahi matsafi ne, kar ki shiga ki dawo, akwai zama na musamman. Mami ta ce to lamba nawa ne ɗakin? Da sauri na dafe kaina duniya ta riƙa juya min kamar na haushin lumewa nawa. Ga fa lambar ɗakin ina gani a idona amma na kasa faɗa. Dan na iya lissafin lambobi tunda da su nake saving ɗin lambobin mutane a cikin wayata. Ganin na kasa faɗa kawai na ce ki dawo. Na faɗi ki dawo cikin wata irin murya hawaye suka gangaro daga cikin idona. Ina cewa ni dai ki dawo, matan aure yake nema, kowane ɗaki bana so ki shiga, ki dawo antina. Bana son na rasa ki a daidai wannan lokacin, ki dawo dan Allah. Na karasa magana ina durƙushewa a ƙasa na ci gaba da kuka. Amma duk wannan magana da ni san mami bata jina, ta riƙa hello, hello. Idan kina jina kawai ki jira ni, tana faɗin haka ta kashe wayarta. Da gudu na fita daga gidan, Minafef ɗin da ya kawo ni shi na ce mai da ni inda ya ɗauko ni, dan dama ban sallame shi ba. Na ce kai gudun bala'i ka kai min motar nan maleji. Kar ka tsaya kuma kar ka kauce, ina so kawai na buɗe idona na ganni a hotel ɗin nan kamar kiftawar ido. Gudu mai Nafef yake amma ina ce masa ya ƙara, ina kiran wayan mami amma ba ta ɗauka. Sai dai na da kina fef ɗin na ce wuta mai mota. Na ce kar ka kaucewa ababen hawa mu je ka yi tuƙin nan kamar babu komai a saman titin nan sai mu. Gudu yake balbalawa na tashin hankali amma gani nake kamar baya tafiya. Wayan mami ko sai dai ta ƙara ringin ɗinta ta tsinke amma ba a ɗauka. Har muka isa hotel ɗin ban daina kiran wayan mami ba kuma ba ta daina shiga ba kuma babu wanda ya ɗauka. A harabar hotel ɗin na hango dandazon mutane. Da gudu na tunkari inda suke kamar wata mahaukaciya na riƙa tura mutane. Hasashe na ya zama gaskiya domin mami ce a yashi a ƙasa ga mutane sun zagaye ta. 'Yan sanda har sun gane hallara a wurin. Jini ne kawai yake ɗiga daga cikin idon mami kamar babu ƙwayar idanun nata. Dan baka ganin hasken idon ko sai jini da ke ɗiga ɗis ɗis. Alhamdulillah. Yau dai a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 28. Shin wannan satin ayi hutu ko mazarci? Na san mafi akasari za ku ce a zarci, don ba za ku so a yi hutu a daidai wannan gabar ba. To, mu dai kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 28. Kada ku gajiya ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.